Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Salamu alaikum masu kallon mu da saurare, da fatan kowa yana lafiya. A yau zan nuna muku wani application mai matuƙar muhimmanci. Wani abu zan nuna muku wanda duk mai amfani da wayar Android yana da matuƙar amfani a gare shi. Ya kamata ya ƙoƙari ya ɗauke shi saboda zai masa amfani matuƙa. Amma kafin mu je ga darasin namu, ku daure ku danna mana, idan wannan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku, domin shi zai ba da dama kowa ya amfana. Kafin mu je ga darasin namu, ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe, shi zai ba da dama ku fahimci abin da nake nufi. Domin kallon shi har ƙarshe zai sa ku gane daki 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 yanda abun yake. Abin da za ku yi da farko shine za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka. Idan kuka shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka, daga nan sama inda ake searching, zai ku zo ku rubuta AdBlock Kada, sai ku danna search. Kun gani? To ga su nan sun fito da shi, sun fito AdBlock da yawa sun fito. Wanda nake nufi ku amfani da shi gashi nan a sama. Wannan sai ku zo ku danna haka kamar haka. To ni na riga na yi amfani da shi, na riga na yi downloading, amma ku lura da kyau. Kun gani, sama da mutum miliyan 1 suke amfani da wannan application ɗin. To kun tabbatar application ɗin da kyau. Abin da za ku yi na gaba shine za ku zo ku danna install. Wanda bai install, kamar ni na riga ina install, za ku danna install a nan gurin. Idan ya nuna muku install ya gama, to fuskan application ɗin zai zo kamar haka. Idan ya zo kamar haka, sai ku buɗe shi. Misali, idan kuka buɗe shi, kun ga yadda zai kasance. Idan ya zo, fuskan zai zo kamar a haka. Kun gani, zai rubuta muku cewa Blokada is deactivated. To abin da za ku yi, za ku zo nan, za ku zo nan zaɓi na biyu, gashi nan na ɗaya, na biyu, wannan zaɓin. To sai ku zo ku danna cikin DNS activated ɗin nan, za ku zo ku danna ta nan, za ku activating ɗin shi. To kun gani nan duk ga abubuwa daban-daban daban da yake yi. Idan kuka duba da kyau, to abin da za ku yi kawai shine za ku iya zuwa duk wanda kuke so ku buɗe shi ku kunna shi. Kun gani, ku kunna shi in kuna ra'ayi. Amma wannan daidai yake AdGuard DNS, wannan shi za ku bar shi a yes ɗin nan. To abin da za ku zo ku sai ku zo daga nan sama, gashi nan inda ake kunna shi, sai ku zo ku danna wannan green. Kun gani? Da kun ga ya kunna application ɗin kenan. To amfanin wannan application yana da yawa. Akwai lokuta da dama sai ku danna back, mu danna back. In kuka danna back, kun gani, kun ga gashi nan gurin yayi green. To kun kunna shi kenan, abin yayi active kenan. Abin da za ku yi kawai shine sai ku yi minimizing ɗin shi kawai ya ci gaba da amfani. Amfaninsa shine sau da yawa idan kana amfani da wayar Android, zai zama cewa ka shiga wani website kana so ka duba abu, amma sai abun ya gagara. Talla, talla, talla su riƙa fitowa da yawa, su ta fitowa kashi har ya wuce misali. To su ma waɗannan masu website ɗin da wannan tallan da shi suke samun nasu amfanin. Shi ya sanya zai zama cewa za ga cewa suna sa wannan tallan. To kai kuma kana da buƙatan ka yi abu, zai zama cewa baka da sarari. Sannan yana rage shan batir. Shi wannan application ɗin yana rage shan caji. Za ka ga batirin wayanka ya ƙara ƙarfi. Insha Allahu zai ƙara ma ƙarfin cajin waya. Haka kuma in ka buɗe wani application ɗin, su ma application ɗin, masu application ɗin su ne suke sa wannan tallan. To kuma ka ga wannan tallan ta shi su ma suke samun kuɗi in dai ba na biya bane application ɗin. To duk wannan abun zai dakatar ma da su har sai ka zo ka kashe wannan application ɗin. To ta wannan hanyar za ka bi ka dakatar duk da waɗannan matsaloli. A baya mun yi bidiyo wanda za ka dakatar da talla. To amma ba duka komai da komai yake yi kamar wannan ba. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. Bayan ka buɗe kai activating ɗin shi kamar haka, abin da ya kamata kawai sai ka zo kai minimizing shi kenan. Ba wai ka kulle shi ba, in ka kulle shi ba zai aiki ba. Kun ga yadda application ɗin yake nan, kun gan shi? Wannan shine application ɗin. Sai kawai ka zo ka ci gaba da shiga kana browsing ɗinka hankali kwance. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Haka idan bidiyon ya burge kuma ku danna mana like, ku taimaka ku yi mana share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana ga wannan bidiyo.